A yayin bikin ƙaddamar da sabbin motocin sufurin jama'a Mass Transit da gwamnatin jihar Zamfara ta samar, Gwamna Dauda Lawal ya bayyana cewa gwamnatinsa ta himmatu wajen inganta rayuwar al'umma ta hanyar samar da ingantaccen tsarin sufuri mai arha da aminci. Gwamnan ya ce samar da motocin wani muhimmin mataki ne na rage wahalhalun zirga-zirga da tsadar kuɗin sufuri da jama'a ke fuskanta, musamman ma'aikata, ɗalibai da sauran matafiya a faɗin jihar. Ya bayyana cewa gwamnatinsa ta mayar da hankali wajen aiwatar da ayyukan da za su amfani al'umma kai tsaye, yana mai jaddada cewa inganta harkokin sufuri na daga cikin muhimman abubuwan da za su bunƙasa tattalin arziki tare da sauƙaƙa zirga-zirgar jama'a. Gwamna Dauda Lawal ya yi kira ga waɗanda aka damƙa wa alhakin kula da motocin da su tabbatar da an yi amfani da su yadda ya kamata tare da kiyaye su domin ci gaba da yi wa al'umma hidima na dogon lokaci.
In kun cika alƙawuranku, to ina tabbatar muku zan ba ku wannan guda 50 ɗin nan ba da daɗewa ba, insha Allah. Ina tabbatar muku idan kuka riƙe wannan sana'a, Allah zai taimake ku kuma zai taimake ku. Kuma wannan hanyoyi ne na inganta rayuwar al'umma da ku kanku baki ɗaya. Wanda in dai kuka dace, wanda su ne next part da zan ba mutane. Amma muna son mu fara ganin takin tafiyar naku ya yake, alƙawarin nan kun cika. In kun yi, wallahi sai abin da ya kuma na tabbatar da cewa kamar yadda kuka yi wannan alƙawari, za ku cika wannan alƙawari. To na gode. Kun jiya kowa nan shaidu ne. Alhamdulillah. Duk da haka akwai motoci na kashe gobara wanda ba ma fata, amma kuma suna da muhimmanci. Su ma yau akwai guda bakwai ne ina ga na farko da za mu raba, za mu ba wasu ƙananan hukumomi. Sauran su ma suna zuwa. Zan tabbatar da cewa kowace ƙaramar hukuma tana da motar kashe gobara sabuwa. Abin da ya rage gare ku yanzu shine na yi mitin da ku kwanaki, na gaya muku kuma irin illolin ku da kuke da shi. Ina fata za ku gyara kuma ku tabbatar da cewa wannan kayan gwamnati ne kuma amana ce, kamar yadda Allah ya ba mu amana kuma mun ba ku amana. Don kun ci wannan ya rage gare ku. Amma ku tsaya ku mutane aiki, sabis ɗinsu da komi, ina tabbatar muku zan ci gaba da ba ku kuɗi, ko yanzu ina ba ku kuɗi kowane wata. Na tabbatar cewa ofis ɗinku komi yana nan, gyara motocinku da makamantansu, zan ci gaba da kuɗi. Kuma in akwai wani gyara da ya kamata wanda ku ba za ku iya ba, ku sanar da mu, akwai kwamishina na works yana nan, za mu gyara muku wannan motoci. Ku sani amana ce aka ba ku.
Haka kuma ya tabbatar da cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da aiwatar da shirye-shiryen ci gaba a fannoni daban-daban kamar ilimi, lafiya, hanyoyi da noma domin cika alƙawuran da suka ɗauka ga al'ummar jihar Zamfara. Bikin ya samu halartar manyan jami'an gwamnati, shugabanni, hukumomin masu ruwa da tsaki da ɗimbin al'ummar jihar, waɗanda suka yaba da wannan shiri tare da bayyana fatan cewa zai taimaka wajen rage wahalhalun sufuri da bunƙasa tattalin arzikin jihar Zamfara. Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.